Ilashirin masoya Nura M Inuwa da ke sassan duniyar nan, Najeriya da ma ƙasashen waje baki ɗaya, ana gayyatar ku zuwa sabon taro wanda za a gudanar 1 ga watan 11 na wannan shekarar. Ciyaman Nura Annur, Ambassador Sale M Inuwa da wasu makarraban suna gayyatar ku zuwa taro wanda za a gudanar na bada award ga wasu mashahuran mawaƙa da ma wasu mutane baki ɗaya. Nura M Inuwa, wanda shine uban gayyar, za a bashi kyauta. Sano M Inuwa, Real Baby Abnur, Anur Shet Abnur, Shamsu Alale, Ali Show. Za a ba su wannan kyaututtukar a ranar taron wanda zai gudana da ƙarfe 3, amma gurin taro za a haɗu ne a Zoo Road, inda daga nan za a ɗunguma zuwa ɗakin taron. ‘Yan uwa na kusa ana gayyatar ku, na nesa kuma idan babu halin zuwa za ku iya kasancewa cikin addu'a, kuma ku saka addu'a Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Wannan dai gayyata ce ga kowa ga kowa, ba ware wani ba, domin kowa zai iya zuwa halartar wannan taro, kuma wanda ba zai iya zuwa ba zai iya yin addu'ar fatan alkhairi. Duk da shekaru aru-aru, masoya daban-daban da ke faɗin duniyar nan suka iya haɗa group ɗinsu suna zuwa suna yin tarurruka ga wannan mawaƙi, kuma hakan yana ƙara nishaɗantar da mutane. Domin da yawa garuruwa za ka ga ana haɗa wasu kwamiti ko kuma in ce wasu groups suna zuwa takanas su taso ma su zo gurin wannan mawaƙi domin su yi taro da shi ko kuma su ba shi award. Haka ma a wannan karan su Nura Annur sun tanadar muku da wani mashahurin gabatar da taro da za a yi. Insha Allah kowa zai iya halartar wannan taro, ba a ware kowa da kowa ba. Mun gode. Sanarwa daga Nura Annur Chairman, Real Baby Abnur da Ambassador Salem Inuwa da ma wasu makarraban baki ɗaya.